Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasashen ƙetare, ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma sauran ƙasashe kamar su ƙasar Benin da Faransa da kuma ƙasar Amerika da dai sauran wasu ƙasashen da za mu kawo muku labarai a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari cikakkun labaran nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu a dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Benin da kuma sauran ƙasashe kamar irin su ƙasar Faransa da kuma dai sauran ƙasashe waɗanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurari rahotannin nan, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin da aka yi take arba da ƙalubale a dangane da lamarin wasu ƙasashen. Wasu ƙasashen da yawa su ce za su kawo mata hari sakamakon yadda aka yi juyin mulki, wasu kuma da dama suna kare ta ne domin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Idan ba za ka manta ba, za mu iya cewa a shekarun baya da suka wuce, ƙasar Jamhuriyar Nijar za mu iya cewa tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda ba sa samun ci gaba sakamakon yanayin mulkin da ake gudanarwa a ƙasar. Hakan ne ya sa aka samu wani soja mai dakiyar zuciya, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi juyin mulki, wanda a yanzu haka juyin mulkin da ya yi ya zamto alheri a ƙasar, domin a yanzu haka suna samun ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar yana fitowa ya yabe shi bisa yadda yake gabatar da mulkin nasa. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa? Kamar yadda a yanzu haka ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribe ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Jamhuriyar Nijar, muhawara ce ta ɓarke tsakanin 'yan ƙasar kan sakamakon taron ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko yawo, wanda ya amince da matakin ƙasashen na Jamhuriyar Nijar da Mali game da Burkina Faso na ficewa daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, bayan da ƙasashen suka girka nasu ƙungiyar ta AES. Wakilinmu Gazali Abdou Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyoyin da ke goyon bayan mulkin soja na a sahun gaban waɗanda suka nuna farin cikin su da matakin raba gari da ƙungiyar ta ECOWAS, wanda zai soma aiki daga ranar 29 ga watan Janairun sabuwar shekara. Sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na kallon matakin ƙarin wa'adin watanni 6 kafin ƙarƙare shirin ficewar baki ɗaya da ƙungiyar ta ECOWAS ta bayar a matsayin wata dama ta sake shawo kan ƙasashen ƙungiyar ta AES. To amma Malam Bana Ibrahim na ƙungiyar Front Patriotique na ganin ina bakin alƙalami ya riga ya bushe akan wannan magana.
Gare mu, tafiya daga CEDEAO ta tabbata, babu wani mu dawo a cikin ECOWAS. Wannan zance bai taso ba yau, bai taso ba gobe. Kenan abinda Mu muka sa gaba yau shine mu zo mu tattauna da ƙungiyar ECOWAS domin zamantakewan mu mu gyara ta. Kasan kahin a yi ECOWAS ma mu suna da hulɗa tsakanin su. To wannan yalla abun da ya kamata a yi kenan.
Amma Malam Sani na Muhammadu, wani mai adawa da mulkin soja a Nijar, na ganin ƙarin wa'adin watannin 6 da kasancewa wata dama ta sake neman zawarto ƙasashen ƙungiyar ta IOS.
Ko shakka babu wata hikima ce ta diplomasiya don saboda a samu a gyara abin cikin ruwan sanyi, saboda abun shi babban tasirin da za shi ba wai yanzu yanzu ba ne, a gaba ne 'yan ƙasashen mu za su ɗanɗana kuɗa su, surtu wayanda a ƙasashen waje kamar ƙasa irin Abrikos da ƙasar Najeriya da Ghana da sauransu. Kuma ƙasar da za ta sha wahala cikin wannan abun ko na farko da Nijar ce, saboda babbar ƙasa wadda Nijar ta yi hudda da ita da kowace ƙasashe wanda ke ita shine ƙasar Najeriya, kuma hudda na tsakanin al'ummomin mu na kasuwanci yana da ƙarfi sosai. To a gaba matsaloli tsakanin mu da Najeriya gaskiya babbar barazana ce ga tattalin arzikin ƙasar mu.
Sai dai Malam Rufai Sani, wani mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya ce ko ma me zai faru a tsakanin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS da ta IOS, akwai hulɗar da ba za ta sauya ba, musamman a fannin tsaro.
Wato ka ɗauki misali kamar Nijar da Najeriya, ko da Nijar ta cire daga cikin ECOWAS, to ganin ƙalubale da suke fama tare da fuskar tsaro tun daga yankin tafkin Chadi har kudancin ƙasar Nijar ko arewacin Najeriya, tare da ɓallau 'yan tare kai baya kamar Lakurawa, dole ne yawan ƙasashe sun yi aiki tare dan yaƙa su. Haka ma ita ma da Benin, ganin ƙalubalen da Nijar take fama, haka ita ma Mali da arewacin Cote d'Ivoire da arewacin Benin kenan, nake ga ko da wayannan ƙasashen sun huce, dole ne sun yi aiki tare.
Amma ƙungiyar ta ECOWAS ta bayyana cewa za ta iya kulla hulɗa a nan gaba da ƙasashen na Nijar da Mali da Burkina Faso a matsayin ɗaiɗaikun su, ba da sunan ƙungiyar ta IOS ba. To kowace fasara za a yi wa wannan mataki na ECOWAS? Ga dai ta bakin Malam Sula Umaru, mai kuma sharhi kan harkokin yau da kullum.
IS ɗin kaga kamar kishiya ce gare su. Idan suka ce za su hulɗa da IS ɗin, kenan kamar sun kama ma IS ɗin ne ta rayu. Amma hulɗa da ƙasashe IS guda guda kamar mataki ne suka ɗauka na dabara ƙoƙarin raba IS ne, la'alla da sannu sannu za ta samu ta ja hankalin wasu har su koma cikinta.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine yadda hulɗa za ta kasance a nan gaba tsakanin ƙasashen na ECOWAS da kuma takwarorinsu IOS bayan zaman su tare na cikin ƙungiyar ta ECOWAS na tsawon shekaru 50 ya kawo ƙarshe. Gazali
Ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da kuma batun IES. Gamayyar ƙungiyar nan ta ƙasashe uku na Sahel IAES ta sanar da matakin da ta ɗauka dangane da zirga-zirga al'ummar asalin ƙasashen ECOWAS da ma dukiyoyi zuwa ƙasashe na IES ba tare da takardar izinin shiga, wato biza ba, a wani mataki na ƙarfafa hulɗa da zamantakewa da bunƙasa tattalin arzikin tsakanin al'ummomin ƙasashen Afirka. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da su ma shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS suka yi nasu taron kan batun ficewar ƙasashen uku daga ƙungiyar. Wakilinmu na mai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A cikin wata sanarwa ce dai da shugabannin ƙasashen yankin na Sahel na IAS suka fitar, mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙasar Mali Janar Assimi Goita, wanda kuma shine shugaban gamayar ƙasashen na IAS, suka yanke shawarar cewa 'yan ƙasashen ECOWAS ba sa buƙatar takardar visa domin shiga cikin yankin Confederation na IAS, inda shugabannin suka ce sun ɗauki wannan mataki ne domin ƙarfafa daɗaɗɗiyar alaƙa da ke tsakanin ƙasashen Afirka. Manjo Kanar Abdulrahman Amadu shine mai magana da yawon hukumar mulkin soja ta jamhuriyar Nijar. Ya ce, gamayyar ƙasashen IOS na sanar da cewa al'ummomi na ƙasashen ECOWAS ka iya shiga cikin ƙasashen IOS ba tare da amfani da takardar biza ba, su zauna su yi rayuwarsu su fita ba tare da wata matsala ba, muddin dai za su kiyaye dokokin cikin gida na waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma ƙasashen na IOS ka iya nuna ƙin amincewar ga shigowar duk wani ɗan asalin ƙasashen na ECOWAS da ke cikin rukunin waɗanda ba a aminta da su ba. Wannan sanarwa dai da shugabannin na IOS suka fitar an karanta ta ne a dukkanin ƙasashen uku, inda a ɓangaren ƙasar Mali ministan harkokin wajen ƙasar ne Abdullahi Diop ya karanta wannan sanarwa, inda a fannin zirga-zirgar ababen hawa ma dai 'yan ƙasashen na ECOWAS ba za su fuskanci wata matsala ba, a cewar sanarwar ta gamayyar ƙasashen na IOS.
Les véhicules particuliers
Ya ce motocin shiga da ba na kasuwanci ba da ke da lambar wata ƙasa ta ECOWAS ka iya shigowa cikin ƙasashen IOS daidai da dokokin da ake da su yanzu. Haka zalika a fannin motocin suhuri na ɗaukan kaya ko jigilar mutane da ke da lambar wata ƙasa ta ECOWAS ka iya shigowa cikin ƙasashen IOS daidai da dokokin da ke aiki yanzu a ƙasashen.
Conformément au texte en vigueur.
Masana harkokin siyasar duniya dai da hulɗa ta ƙasa da ƙasa irin su Mustapha Abdullahi na ganin cewa duk wata matsala tsakanin ƙasa da ƙasa, idan an baiwa diflomasiya dama, to za a samu sauƙi a kanta.
Waga baraka ka a ganta kawa ko ƙarshen duniya ne, a'a, ya kamata a ganta kawa hanya ce wadda za ya sa a gaba a samu mahita, jama'a su samu walwala. Hanyar diplomasiya ba abin da ta hana, ba rabuwa ba, amma a samu salo wanda za ya sa gobe haka ba za ta faru, ko gobe in haka ta faru kaka ya kamata a ciwo kan matsalai.
Wannan sanarwa ta gamayar ƙasashen AES dai na zuwa ne gabanin taron ƙungiyar ECOWAS wanda ya gudana a birnin Abuja na tarayyar Najeriya, inda shugabannin suka ɗauki matakin amincewa da ficewar ƙasashen na AES daga ƙungiyar ta ECOWAS, inda rabuwar za ta soma aiki daga ranar 29 ga watan Janairu mai kamawa na 2025. Sai dai kuma shugabannin na ECOWAS sun ba da wasu watanni 6 domin ci gaba da tattaunawa, inda masu shiga tsakani da suka hada da shugaban ƙasar Togo da na Senegal da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗora musu wannan nauyi za su ci gaba da tattaunawa da ƙasashen uku domin walwale komai cikin ruwan sanyi.
Ƙungiyoyin da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa na fuskantar matsin lamba daga jagororin ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin soji. Hukumomin ƙasashen da yana zargin ƙungiyoyin da wuce gona da iri a rahotannin da yake samu na take haƙƙin bil'adama da suka ke fitarwa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa sun fito suna ta bayyana cewa ya kamata a zo a gyara a zauna a tsakanin wasu daga cikin ƙasashen ƙetare domin a zauna domin ci gaban wasu daga cikin 'yan ƙasar. Hakan ne sa wasu da yawa a halin yanzu suka bayyana cewa ya kamata a ce wasu ƙasashe da dama suna haɗe kansu. Suna haɗe kansu kamar yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suka yi. Domin a halin yanzu mai sauraro, ka san cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso za mu iya cewa su ne ƙasashe waɗanda suka haɗe kansu har suka sashi wata ƙungiya a tsakaninsu, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali ba su taɓa ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ba. Amma a halin yanzu maganar da muke muku, ƙasashen sun fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce wannan ƙungiya ta ECOWAS tana bi ƙasashe-ƙasashe domin taimakawa ƙasashen da suke yi wa aiki. Kamar yadda a yanzu haka na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka bayyana wani abu a dangane da yanayin ƙungiyar AES wacce take kawo gudunmawa a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Ko kai ɗan ƙasar Mali ne, shi ma dole za ka bayyana yadda ƙungiyar AES take kawo ci gaba a ƙasashen. Me za ka iya cewa a kan wannan rahoton da muka kawo maka? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.